Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya, farko muhimman kanunsu. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya isa Rasha domin ganawar sirri da shugaban Rashar Vladimir Putin. Adadin waɗanda ambaliyar ruwa ta kashe a ƙasar Libya ya zarce 5,000. Madugun adawar jamhuriyar Nijar Hama Amadu ya sauka a Niamey, babban birnin ƙasar, lokacin da ya koma gida bayan kwashe tsawon lokaci yana gudun samun mafakar siyasa a ƙasar Faransa. To kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya isa Rasha domin ganawa ko kuma gudanar da wani taro da takwaransa na ƙasar Rasha Vladimir Putin, yayin da ya sami rakiyar manyan wasu masu bashi shawara kan ƙerawa da kuma tabbatar da cewa ƙasar ta mallaki makamin nukiliya. Bayanai sun ce shugaba Kim Jong-un ya shiga Rasha ne ta jirgin ƙasa domin halartar wannan shu'umin taro, kamar yadda ƙasashen yammacin duniya suka kira shi. Duk da babu wani cikakken bayani akan wannan ko kuma wani dalili na wannan ziyara ko kuma abin da za su tattauna yayin ganawar, amma dai ana zargin watakila ba ta rasa nasaba da neman goyon bayan Rasha wajen tabbatuwar samun makamin nukiliya a ƙasar da ta daɗe tana nema. Da yake jawabi, Jeon Hagu, kakakin ma'aikatar tsaron Koriya, ya ce kafin halartar shugaban sai da aka tura tawaga ta musamman cikin wannan jirgin ƙasa domin yin shawagi akan hanyar da za su bi domin isa Rasha da nufin tabbatar da tsaronta. Ta cikin wata sanarwa da fadar Kremlin ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce shugaba Putin ne ya gayyaci Kim Jong-un, kuma za su gudanar da wannan ganawa cikin kwanaki masu zuwa ba tare da bayyana takamaiman ranar ko kuma wajen da za a yi ganawar ba. Tuni dai ƙasashen yammacin duniya suka fara nuna shakku game da wannan ganawa da suke ganin za ta iya shafar manufofinsu, musamman kan samar da makamin nukiliya ko kuma yaƙin da Rasha ke gwabzawa da Ukraine. Ma'aikatar cikin gida a Libya ta ce yawan waɗanda suka mutu sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa da ta afkawa ƙasar da guguwa ya zarce mutane 5,000. Ranar Litinin da ta gabata ne da kafaffar guguwa ɗauke da ruwan sama wadda masana suka yi wa lakabi da Daniel ta afkawa ƙasar. Ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross ta ce akalla mutane 10,000 suka ɓata, kuma har yanzu ba a gansu ba kuma ba a ji ɗuriyarsu ba ko kuma inda suke. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa ambaliyar ruwan ta raba mutane sama da 20,000 da mahallansu, wanda tuni mahukunta suka ayyana gabashin ƙasar a matsayin waje mai haɗari da ke fama da bala'o'i. Firaministan ƙasar Abdulhamid Dbeibah, wanda ya bayyana haka a wannan Talata, ya ce jirgi ɗauke da tan 14,000 ɗauke da tan 14 na kayan agaji da suka haɗar da magunguna da abinci ya isa birnin Benghazi. Ƙwarin gwiwar samo ƙarin mutane a ƙarƙashin ɓaraguzai sakamakon girgizar ƙasar Morocco na ci gaba da ja baya yayin da adadin mamata ya kai 2,800. Wannan ita ce girgiza ƙasa mafi muni da ƙasar ta taɓa gani a tarihinta, la'akari da yawan mutane da suka mutu kuma dubbai suka jikkata. Sa'o'i 48 bayan faruwar ta, ana fargabar samun masu rai a ƙarƙashin ƙasa zai yi wuya, duba da yadda aikin ceto ke tafiyar wahainiya. Kafar talabijin ɗin ƙasar ta tabbatar da mutuwar mutum 2,862, sai kuma wasu 2,562 da suka gamu da munanan raunuka. Masu aikin ceto na ƙasashen duniya da suka isa ƙasar sun koka da yadda laka ke hana su aikin cikin sauri. Shugaban Majalisar Wakilan Amurka ya ce majalisar za ta ƙaddamar da bincike kan batun tsige shugaba Joe Biden a hukumance. Kevin McCarthy ya ce bincike zai mayar da hankali kan zarge-zarge na saɓa ƙa'idar aiki, kawo cikas wurin aiki da kuma cin hanci da rashawa. 'Yan majalisar na jam'iyyar Republican sun kwashe lokaci suna bincike kan Biden tun bayan da suka ƙwace iko da zauren majalisar a watan Janairu. Ba dai samu Biden da wani laifi ba takamaimai tun bayan fara bincike-binciken. Mr. McCarthy ya ce akwai ɓangarori ko kuma ƙwararan hujjoji kan zarge-zarge da ake yi wa shugaban ƙasar Joe Biden. Yanzu haka dai ana binciken ɗan shugaban ƙasar Hunter Biden bisa zargin saɓawa dokar biyan haraji a harkar kasuwancinsa. Tukuna sauraron takaitattun labaran ne daga nan News Post Hausa.
Ana zargin shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa da nuna 'yar gida tun bayan da ya naɗa ɗansa da ɗan uwanshi a cikin majalisar zartarwarsa bayan nasarar da ya samu a zaɓen da ya gudana a watan da ya gabata. Jam'iyyar adawar ƙasar ta bayyana zaɓen da ya bashi nasara da marar inganci, ta kuma ce shugaban ba zai iya kare kansa kan jerin sunayen ministocinsa ba. An dai naɗa ɗan shugaban ƙasar David Kwagushe a matsayin ƙaramin ministan kuɗi, yayin da kuma aka naɗa ɗan yayansa Tongoi Ngwagwa a matsayin ƙaramin ministan yawon buɗe ido. Wani jami'in 'yan adawa Fadzayi Mahiri ya bayyana majalisar ministocin a matsayin cakuduwar mutane da ba su cancanta ba da gurɓatattun mutane da kuma waɗanda aka naɗa saboda sarrai. Madugun adawar jamhuriyar Nijar Hama Ahmadu ya sauka a Niyami, babban birnin ƙasar, lokacin da ya koma gida bayan kwashe tsawon lokaci yana gudun samun mafakar siyasa a ƙasar Faransa. Tsohon firaministan kuma tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Nijar ya bar ƙasar tun a watan Maris ɗin shekarar 2017 saboda dalilai na rashin lafiya, inda ya shafe kusan shekara 3 a Faransa kafin ya koma gida a shekara ta 2020 lokacin da hukumomi suka sake mayar da shi gidan yari na Filingué. Jigon na jam'iyyar adawa ta Moden PA Lumana yana tsare ne a gidan yari a shekarar 2016 lokacin zaɓen shugaban ƙasa, inda ya takara da shugaba Muhammad Isufu har ya zo na biyu. Hama Amadu ya riƙe matsayin firaminista a jamhuriyar Nijar daga shekarar 2000 zuwa shekarar 2007. Jagoran adawar ya koma Nijar ne daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar rikicin siyasa bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin bana. Ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar takunkumai tare da rufe kan iyakokin ƙasar. A ɓangare guda kuma dangantaka ta yi tsami tsakanin Nijar da uwar gijiyarta ta mulkin mallaka, wato Faransa. Sabon shugaban mulkin sojin Gabon, Janar Brice Oligui, ya naɗa tsaffin shugabannin adawa da ma na hannun damar hambararren shugaban ƙasar a matsayin mambobin majalisar dokoki. Janar ɗin sojin, wanda ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya, ya jagoranci juyin mulki da babu zubar da jini a cikinsa, inda ya hambarar da shugaba Ali Bongo Ondimba a ranar 30 ga watan Agusta. Sai dai sa'o'i kaɗan kafin hakan an ayyana Bongo, wanda zuri'ar gidansu ta shafe shekaru 55 suna mulki a ƙasar, a matsayin mutumin da ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a makon, wanda sojoji suka ce yana cike da magudi. Oligui ya yi alƙawarin miƙa mulkin ƙasar ga farar hula ta hanyar gudanar da zaɓe bayan gwamnatin riƙon ƙwarya, amma bai faɗi ranar da za a yi hakan ba. Ya kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin wani sabon Firaminista Raymond Ndo Sima, wani ɗan ƙasar mazaunin Paris kuma masanin tattalin arziki wanda ya taɓa riƙe muƙamin firaminista ƙarƙashin Ali Bongo daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2014, amma daga bisani ya tsaya takara tare da shi a shekarar 2016 da shekarar 2023. Politi Isambo shine jagoran majalisar dattijan ƙasar wanda babban mai hamayya ne da Bongo a zaɓen da aka yi, kuma shine shugaban jam'iyyar National Union. Ya karanto dokar da Oligui ya sanya a wata sanarwa da ya gabatar a gidan talabijin na gwamnatin ƙasar. Jean Francois, wanda ya taɓa riƙe muƙamin minista a lokuta da dama a zamanin mulkin zuri'ar gidan Bongo, shine zai zama shugaban majalisar wakilan ƙasar. Sojojin ruwa na ƙasashen jamhuriyar Benin da Togo da Najeriya sun ƙaddamar da shirin Operation Safe Domain 2 mai taken ƙarfafa tsaro ta bakin teku ta hanyar haɗin gwiwa domin ci gaban yankuna. An gudanar da taron ne a ranar Litinin a jamhuriyar Benin. Sai dai jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna, bata halarci taron ba. A cewar daraktan cibiyar haɗin kan tekun da ke shiyar E, Kwamado Anidi Ibok, aikin wani ɓangare ne na yarjejeniyar fahimtar juna da aka sanya wa hannu a shekarar 2014. Ibok ya ƙara da cewa yarjejeniyar za ta bai wa sojojin ruwa na kowace ƙasa damar yaƙi da masu aikata laifuka ba tare da taƙaita iyaka ba. A nan gaba a yau Talata ne ake sa ran kamfanin Apple zai fitar da sabuwar wayar iPhone ta bana. Sauran sa'o'i kalilan dai a fitar da wayoyin iPhone 15 da iPhone 15 Plus da iPhone Pro da kuma iPhone 15 Pro Max, wato sabbin samfurin, a kasuwa.
Duk shekara watan Satumba ne Apple ke fitar da sabon samfurin wayarsa ta iPhone. Don haka tambayar ita ce, menene bambancin sabon samfurin iPhone 15 da sauran samfurin wayar iPhone na baya? Babban bambancin dai shine an sauya kafa ta cajin sabuwar wayar zuwa nau'in USB-C, kamar yadda Tarayyar Turai ta ba da umarni a baya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.